Allahu akbar. Rayuwa kenan, tabbas dai komai yayi farko zai yi ƙarshe. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai nan dai kamar yadda kuke gani shine yadda aka kwantar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari a makwancinsa na ƙarshe a gidansa da ke Daura a jihar Katsina a arewacin ƙasar ta Najeriya. Bayan da ya rasu a ranar Lahadi, an sanya shi ne a cikin kabarinsa da misalin ƙarfe 5:50 daidai na ranar Talata 15 ga watan Julai shekara ta 2025. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da kuma wasu abubuwa da suka faru bayan da aka gudanar da jana'izan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, kama dai da irin kalamai da wasu malamai musulunci suka ta yi da kuma wasu shaidu da aka bayar kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da kuma irin yadda wasu tsiraru daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suka fito suna murnar mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da kuma yadda wasu al'umma ke nuna kan cewa ba za su taɓa yafe wa Muhammadu Buhari ba, ko da kuwa in suka yafe masa hakan zai sa shi shiga aljanna, inda kuma wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya suke ci gaba da roƙawa Buhari ramar Ubangiji. Haka kuma zalika dai zai dai ƙara jin wata wasiya da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya gawa matarsa wato Aisha Buhari akan cewa dan Allah duk lokacin da aka waye gari baya raye a wannan gidan duniya, dan Allah ta roƙa masa yafiya da kuma afuwa ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da dai masu sauraro, muna so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma wasu 'yan takaitattun rahotanni da duk muka samu nasarar kunso muku a daidai wannan lokaci, kamar yadda Giro 24 TV ta samu nasarar zakulo muku wasu bayanai. Amma masu sauraro, kafin da ya kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma wasu rahotanni da wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV take ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
In ba Najeriya ta zama Najeriya ba, asibitin da General Buhari ya mutu, na ga wata mata tana tambaya wai yanzu dan Allah ba za mu iya gina wannan a Najeriya ba? Clinic ne fa, clinic ne, ɗan ƙaramin clinic, a nan fa je ya mutu, Allah ya ji ƙanshi. Ina National Hospital? Me yasa ta kasa zama, ta kasa share wa 'yan Najeriya hawaye waɗanda suke buƙatan kiwon lafiya mai daraja, mai tsada, mai kulawa? Me yasa National Hospital ba za ta iya share musu hawaye ba? Saboda ana in kai wasa ana sa ka a cikin operation a ɗauke wuta, kuma janareto ya ƙi tashi. In kai wasa yana iya faruwa a Najeriya. A to me yasa ake fita wajen? Me yasa ake fita waje? Mu gaya wa kanmu gaskiya, ƙasar nan tana komawa baya, kuma abin da yake mai da ita baya shine waɗanda suke masu ilimi mai ba sa yin aikin da ya kamata.
Wallahi duk wanda ya mulki mutane, duk wanda ya mulki mutane, in ji manzon Allah, ko mutum 10 ne da sunan shugaba, annabi ya ce da hankof za a zo da shi filin alkiyama. Da gaske ne ko da wasa ne? Yanzu mai hankali zai ɗauki wani abin wasa? Don Allah a sa maka hankof a jihar ka kawai a wuce da kai, daidai yake da a maka jiniya? Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya mulki mutane a ɗaure za a zo da shi filin alkiyama. Duk wanda ya yi wani laifi, laifinsa ne zai ɗaure shi. Shi mai mulki, mulkin ne ke ɗaure shi. Annabi ya ce in ya yi adalci, adalcin ya kunce shi, amma shi asali a ɗaure yake zuwa. Za a zo a wuce da kai a gaban jikokinka da sarka wuya da hannayenka. Za a zo a wuce a gaban surakananka, sarka wuya da hannayenka. Sannan kuma kowa ya zura ido ya ga adalcinka zai kwance ka ko ba zai kwance ka ba.
Kasancewarka guda daga cikin waɗanda suka yi aiki tare da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a waɗanne irin halaye kyawawa za ka iya tunawa dangane da wannan bawan Allah?
Wallahi suna da yawa halayensa na gware, musamman nagarta. Nagartarsa har ga Allah ina faɗa, duk wanda kaga yayi kokwanton nagartarsa ɗayan biyu ne: Ko bai san shi irin yadda muka sani ba, wannan kuma sai amar uzuri da ƙarancin ilimi, ko kuma wata cuta ne a zuciyar mutum ta hasada da yake faɗan gaskiya. A cikin shekarun da na yi da shi, shekara 24, na san abin da na faɗa a kansa zan tsaya gaba ga Allah na maimaita kuma za a mini hisabi. Wallahi ban taɓa samun rana ɗaya da na yi kokwanto akan nagartarsa ba, tare da cewa an yi tafiya tare, an zauna wuri ɗaya, an je an sauka masauki ɗaya, an kwana, ana kusan awa 24 tare, tun da yadda ta sa lokaci har ɗakinsa da yake bacci mutum ya zai ce shigo cikin ɗaki. To kaga wanda zaka shiga ɗakin baccinsa yana shugaban ƙasa, akwai alama ta cewa yadda tana da yawa. Amma wallahi ban taɓa samun abin da ya sa na yi kokonton nagartar ba, sai dai ma ƙaruwa darajarsa da ke a ido na saboda nagartar da nake ƙara gani, wanda bai kusa da shi bai gani, amma mu muna gani. Kuma ba mutum ne mai magana bare wuto ce ni kaza ne, ni kaza ne. Daga cikin abu da nake ba a kansa shine discipline. Mutum ne wanda idan ya ɗoru akan abu to baka ga kasawa a kansa. Daga cikin discipline ɗinsa shine tsayawa akan sallan asuba. Duk yadda za a yi tafiya a gaji, wasu su makara, ban taɓa garin da asuba ta yi makara ba, ko da ko bai da lafiya. Za ka gani lokacin sallah ya to kusan mafiya yawa yakan riga mutane tashi ya ce lokaci yayi. Daga cikin nagartarsa da nake yabawa bayan wannan kuma na huɗu, akwai girmama na gaba da kuma iyaye. Yana ga girman iyaye. Mahaifiyarsa ta rasu da ya rayu da ita kamar shekara 40, ta rasu da mahaifi da bai san shi ba, yana ga girman su. Duk wanda shekarunsa ya kai matakin dattawa yana gani. Akwai ranar taɓa raka sultan wurinsa na kai shi na masa appointment, suka yi wani taɗi mai tsawo. Sultan ya ce, to baba, sai a riƙa haƙuri akan kaza da kaza na. Sai ya ce, ai ranka da mai alfarma, ku sarakuna iyayenmu ne, ba ku da laifi, ko me kuka yi daidai ne. So shi yadda yake ga girman su, cewa yake wai su iyaye ne, ko me suka yi daidai ne a wurinsa, su ba za su yi laifi ba. To wannan na daga cikin irin abubuwa da muka gani tare da shi muka kuma yaba. Wasu suka ce Baba Buhari baya kyauta, Allah ya ji kansa. Wallahi yana kyauta. Ne ina daga cikin waɗanda na san ya mun kyauta masu kauri guda biyu. In kaga bai ba bayi da shi ne, shi bai ajiye wani abun, abun ya zo ne kawai sai a ɗauka a kashe a wuce. So in kaga bai babu ne. Amma ni zan ba da misalan kyautan da mu akwai daga ciki, ba wai biyu ne kaɗai ba, amma guda biyu manya ne da har abada ba zan iya manta su ba. Kuma dukkaninsu daga abin ya zo nan sai ya ce ina malam kaza, sai ya ce to ba malam shi yake da jama'a, je a ga me za a yi.
Na'am.
So akwai misalai da dama.
Na'am.
Ko me za a iya tunawa da shi daga cikin ayyukan da marigayi tsohon shugaban ƙasa ya yi?
Ai malam, a irin society mai dukkan rayuwar Baba Buhari darasi ne. Mutum ya tashi a maraya babu uba, ya zo ya tashi a gaban mahaifiya, ya tashi a gari da ake gaba wani birni ne irin manyan garuruwa ba. Allah ya kai shi matakin da ya ministan petroleum, ya kai shi matsayin ya yi gwamna, ya kai shi matsayin shugaban kasa, ya zo ya ciyaman PTF gabanin nan, bayan nan ya zo ya shugaban kasa shekara 8. Kuma a duk wannan shekarun da ya yi, gidan da yake zaune a nan a cikinsu yake zaune. So duk waɗannan kaga darasi ne a rayuwa. San manyan ayyuka dai, waɗannan position manya ne, project dai a nan kawai da wani ba za ku manta manyan makarantu da ya kaga university ba da makamantan.
Mai girma Farfesa, akwai batu wanda ya shafi irin nagarta da al'ummar ƙasa ke faɗi game da shi marigayi Baba Buhari. Ya mutu ya bar 'ya'ya. Wani irin kira za a yi ga iyalansa akan su yi koyi da irin wacce nagartar da yake da ita har ake tunawa da shi?
To alhamdulillah, mu mun ɗauki kanmu in baya nan dama mu yayu ne ga 'ya'yansa, kuma duka 'ya'yan nasa da ya haifa gaskiya a matsayin yayu suke ɗaukan mu. Kuma a rayuwarsa kullum wasiyarsa shine cewa ba duniya zai bar musu ba, amma zai musu tarbiyyan zama mutane na ƙwarai. Kuma duk wanda ya kalli 'ya'yansa, ya kalli irin su Yusuf, ya kalli irin Halima, ya kalli irin Fatima, ya kalli irin su Hanan da makamantansu, Allah ya musu albarka, zai tabbatar da cewa ba su ɗauki rayuwa a matsayin komai ba. Wannan har ga Allah mutum zai tabbatar da haka, saboda inda wasu ne suka samu irin damar da suka samu da ba wannan maganan ake a yanzu ba. Amma har a yanzu yana mulkin za su gamu, za su zo su ko za su wuce su yi gaisuwa ta mutunci su wuce, tare da cewa ku kuna kasan mahaifinsu, amma ba su taɓa walakanta wani a cikinmu ko nuna cewa ku ma'aikatan babansu ba ne, kwata-kwata ba ba ba. Sukan ɗauke mu a matsayin yayinsu, kai wani lokaci ma matsayin iyaye suke ba mu. To waɗannan al'amura duka mun gani tare da su. To haƙƙi ne mu tunatar da su wannan nagarta da ya ɗora su a kai, a yi ƙoƙarin kiyayewa a tabbata a kanta. Mu kuma haƙƙi ne a kanmu mu tabbatar da cewa bayansa da izinin Allah ba mu bari ya samu matsala ba. Wannan kuma amana ne a kanmu.
Yana da wahala mutum ya shugabanci a Najeriya irin na siyasa kuma ya tafi ya shiga aljanna, yana da kama da wahala. A wannan shine maganar dai da ba daɗi. Yana da wahala mutum ya ciyaman a Najeriya ko ya kansila a Najeriya Ko ya gwamna a Najeriya, ko ya shugaban ƙasa a Najeriya, kuma a je lahira shiga aljanna. To aljanna dai ta Allah ce, amma yawan mutanen da kai shugabanci duka sai sun tsaya ka biya su kuɗin su da ka cinye. Idan ba ka da shi, a ɗebo zunubin su a sa maka. Don Allah, ina kai? Mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Gwamna ya tashi zai je umara ya ɗauki mutum 50. Ba fa ma gwamna ba, wani ma'aikaci kwanan baya, wata ma'aikata kai aka bashi a Najeriya ya riƙe, ya ɗebi mutum 100 suka tafi umara a danginsa, mutum 100, kuma duk ya zuba su a Zamzam da wura wannan area nan da ake biyan kusan miliyan 1 kwana ɗaya, ko miliyan 2 ko fiye da haka nan. Sama da mutum 100 nawa za a kashe? Don Allah, wace gona baban shi noma ya ban mai gado? Saboda Allah, a lokacin da al'umma ke fama da yunwa da talauci, ana halin ƙaƙanika yi, da ka shugabannin Najeriya abin tausayi ne, abin tausayi. Duk mutumin da ya kama hanyar halaka sai dai ka tausaya mai. Kuma duk da haka ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, baya halatta, sai dai mu ce Allah ya shirye su. Amma dai yana da kama da wahala mutum ya shugabanci a ƙasar nan ya ƙetare. To ta ina zai ƙetare? Ta ina? Bayan muhaƙun ne bi huquqil umma, haƙƙin al'umma ne a hannunsa. Yanzu shugaban ƙasa fa yana da shari'a da mutum sama da miliyan 300 ne ko shugaban ƙasa? Eh, yanzu Buhari ya gama ya koma Daura. To ranar lahira mutum miliyan 300 za su mai tsaye akan haƙƙinsu. Ko bai ci kuɗin ba, in ya buɗe, in shi ya kawo minista ya ci, duk ɗaya ne. Wa ya kawo shi? Kai ka kawo shi. Umar ɗan Khattabi fa, kai nan kusa kusa, Umar ɗan Abdulaziz ya ji labari ɗaya daga cikin gwamnoninsa an mai kyauta ya karɓa. Yazid ibn al-Muhallab ya ce a kira shi ya zo headquarter. Yana zuwa ya mai sallama, ya ce a ƙabiltal hadiyya, labari na ji an ma kyauta ka karɓa kana gwamna, da gaske ka karɓi kyauta? Ya ce ya amirul mu'minin, zan yi bayani. Ce a'a, tambaya ɗaya ne maka, a ƙabiltal hadiya, da gaske ne ka karɓi kyauta? Ƙala na'am. Ya ce lalle an mun kyauta na karɓa. Ya ce wallahi innaka lasariqun, wallahi innaka lasariqun, wallahi kai dai ɓarawo. Sau ɗaya kyauta aka mai yana kujerar gwamna ya karɓa, daga ran nan bai koma kujerar gwamna ba. Gwamna Abu Huraira ya gwamna zamanin Umar. Abu Huraira bai da yawan iyali, in an bashi albashi sai sai tumaki, har Allah ya sa tumakin suka yawa. Abu Huraira yana da garken tumaki. Umar ya kira shi ya ce an ce kayi kuɗi. Ya ce eh, kaji kaji yadda nake. Sai ce to tun da yanzu muna shakka, yanzu abin da za a yi duka mun karɓe tumakinka mun sa su a baitul mali, kai kuma Allah ya baka lada. Abu Huraira baban masu hadisi. Umar ɗan Khattab mai irin wannan ɗanyen hukunci kuma ya je dangana saboda shugaba ne, kuma haka yayi. Yanzu rigimar da Buhari ya tambara a Najeriya da kashe-kashen rayuka duk yana jiran Buhari, yana nan yana jiran Tinubu. Duk mutanen da aka kashe a Benue da Plateau da Kaduna da ko'ina, ranar lahira sai Tinubu ya yi bayani. A ƙwarai Allah bai barin shi. Lauyoyi suna iya kare shi nan, amma a tsaya gaban Allah lauya tsirara daga shi sai loba, lauya ba lauyanci ba sakin layi, kai ko cikin bakaran nan babu, ko wajen baka shi ma ta kansa yake. Ƙarya ta ƙare. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah zai ce ku ɗin nan ku ne kuka kare su a duniya, to yau ga ni ga ku ga su, faman yujadillahu anhum yawmal qiyamati, wa zai ja da Allah ya kare su nan fili alƙiyama? Karka cewa ai Buhari ya sauka lafiya. A'a.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, mutane da dama gami da malamai da dama suna ci gaba da ƙara kira, musamman ma dai ga 'yan siyasa da waɗanda suke riƙe da madafun iko da kuma waɗanda suke kan kujerar mulki a daidai wannan lokacin, akan cewa sai su ɗauki darasi akan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, duk da ya iya bakin ƙoƙarinsa, amma kuma a Najeriya an samu wasu da suke zaginsa duk da ya mutu.
Wasu kuma murna ma suke da farin ciki na mutuwarsa, inda wasu ke ci gaba da masa addu'a na rama, wasu kuma ke yafe masa da kuma nema masa yafiya a al'umma. Haka zalika dai Sanata Shehu Sani shi ma dai ya yi kira ga shugabannin Najeriya da su koyi darasi daga zafafan martani bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Tsohon sanatan na Kaduna ta tsakiya Shehu Sani ya buƙaci 'yan Najeriya da su daina zagin marigayi Muhammadu Buhari wanda ya rasu a ranar Lahadi 13 ga watan Yuli shekara ta 2025 a birnin London. A cewarsa, kada ku zagi mamaci, duk mu mutane ne da mutuwa ke jiran mu a kowane lokaci da wuri ko baya. Wanda ke raye har yanzu yana cikin jarabawa, bai kamata ya hukunta mamaci ba, a bar rai mai ɓaci ya huta. Wato dai a daina zagin mamata idan ran mutum ya ɓaci, a bar ran mamaci ya huta. Wannan kalamai ya zo ne sakamakon zafafan martani da suka mamaye kafafen sada zumunta, inda mutane da dama ke bayyana a ra'ayoyinsu game da shugabancin Buhari. Wasu suna yabawa, wasu kuma suna zargi da irin matsaloli da suka faru a mulkin Muhammadu Buhari kamar haka: tsadar rayuwa, rashin ingantaccen tsaro, tursasawa da danniya, bankaranci da kuma san kai. Sanatan ya ce irin yadda mutane ke tofa albarkacin bakinsu kan mamacin Buhari ya nuna cewa sabon zamani ne inda matasa da al'umma ke da ƙwaƙwalwa mara yafiya ga shugabannin da suka gaza. Wannan yana nuna cewa shugabanni su kula da yadda suke tafiyar da mulki, domin abin da suka aikata zai kasance a tarihin rayuwarsu har bayan mutuwarsu, kamar yadda Shehu Sani ya bayyana da kuma irin yadda yake ƙara kiran al'umma da shugabanni, musamman ma dai bayar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, domin tabbas mutane da dama sun ta, wasu suna ta addu'o'i, wasu kuma suna faɗan irin kalamai da ba su dace ba akan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, inda wasu ke ganin cewa waɗanda suke kewaye da Buhari ne su ne dai suka hana shi taɓuka komai, amma Buhari adalin shugaba ne, kuma kazalika mutum ne mai tsaye da gaskiya, musamman ma dai kamar irin shaidar da shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma tsohon minista wato Sheikh Pantami ya yi wa Muhammadu Buhari akan cewa Muhammadu Buhari mutum ne wanda baya wasa kwata-kwata da sallan asuba, domin dan nauyin bacci duk gurin da aka ji taro daga lokacin sallah yayi za ga Muhammadu Buhari yana ƙoƙarin ganin an aiwatar da sallah. Sai dai kuma da muka koma can kudancin ƙasar ta Najeriya, inda kuma wani abin mamaki ke ci gaba da fitowa daga can kudancin ƙasar ta Najeriya, musamman ma irin kalaman da Igbo suke yi akan mutuwar Buhari, akan cewa ai Muhammadu Buhari tun fa a shekara ta 2017 ya mutu, tun a wannan lokacin da ya dogon jinya lokacin da yake kan karagar mulki, lokacin da ya dogon jinya daga bisani kuma kwatsam aka ga ya warke ya dawo, inda 'yan kudancin ke cewa ai Muhammadu Buhari ya jima da mutuwa tun a shekara ta 2017 wato 2017, inda aka sauya shi aka kawo wani mai suna Jibrin daga Sudan ya zo ya gama mulkan Najeriya, shine yanzu kuma aka bayyana akan cewa ya mutu. Me yasa ba a nuna bidiyonsa lokacin da yake kan gadon asibiti ba? Sannan kuma me yasa ba a nuna fuskar gawar tasa ba? Yan kudanci da suke ci gaba da irin waɗannan kalamai, musamman ma dai akan yadda jagoransu wato Nnamdi Kanu da kuma Sunday Igboho suka yi akan cewa ai Buhari ya jima da mutuwa tun a shekara ta 2017, amma kuma aka sauya shi aka shigo da wani mai suna Jibrin daga Sudan ya zo ya mulki ƙasar ta Najeriya, kamar fa yadda 'yan kudanci, wasu daga cikin 'yan kudanci suke zargi. Amma su kuma 'yan arewacin Najeriya sun tabbatar da cewa fa Muhammadu Buhari shine dai Muhammadu Buhari wanda Allah ya karɓi abinsa, kuma a ranar Lahadi kamar yadda aka sanar, domin haka sanarwa ta fito. Sai dai kuma jagorar ɗarikar Shi'a wato Sheikh Ibrahim Zakzaky ya bayyana kan cewa Muhammadu Buhari fa tun a watan jiya wato watan Zulhijja Allah ya karɓi abinsa, amma kuma suka ɓoye suka ƙi bayyana wa al'umma akan cewa Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, sai da suka bari an shigo wannan sabuwar shekaran suka bayyana akan cewa Allah ya karɓi abinsa.
Sannan kuma da muka yi bincike mun samu mafi akasarin waɗanda suka fi murna a mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato yawancinsu ma 'yan Shi'a ne, sakamakon suna ganin cewa Buhari ya aikata musu ba daidai ba a bisa irin kashe dubbannin al'umma na 'yan uwa da aka yi a garin Zaria da kuma yadda aka kama jagoran nasu. Shine dai suke murna da mutuwar Buhari akan cewa ya yi niyan ganin bayan Zakzaky, to ga Zakzaky yana raye kuma an binne Buhari a cikin ƙasa. To ma sauraro, ita fa dai wannan gidan duniya duk abin da ka aikata, wala sharri wala khairi, dole ne fa ranar gobe kiyama zaka mutu, zaka bar wannan gidan duniya, za kuma ka je ka girbi abin da ka shuka. Shi yasa ake so mu dinga kyautata zato. Bayan muna kyautata zato, sannan kuma mu dinga kyautata zukatanmu da kuma duk irin wasu ayyuka da za mu dinga aiwatarwa, saboda ranar gobe kiyama ba mu san me za mu je mu riska ba. Sannan kuma ba a so a dinga zagin mamata, domin shi fa mamaci ya riga da ya bar wannan gidan duniyan. Idan mutum ba zai iya masa addu'a da kuma fatar samun ramar Ubangiji ba, to fa kamata ya yi shiru da bakinsa, domin shirin kamar shi ne abin da ya fi alkhairi. Amma kuma da za a yafen, to fa tabbas idan fa mutum ya yafe, Allah yana duba mutum, shi ma a jibance shi, kaga ya samu lada, ko kuma kaga an shi ma an gafarta masa. Kamar fa yadda kake fata idan ka mutu Allah ya karɓe ka cikin ni'imarsa, haka kowa ma yake fata. To don me yasa ba za a dinga wanda duk wanda ya mutu fatan alkhairi ba? A misali ma, idan gaba ɗaya al'ummar wannan duniya aka ce za a samu aljanna, kai menene naka bakin cikin? Idan fa dukanmu za a samu aljanna, akwai fa kurare da kowa zai samu. To don me yasa kake bakin ciki kada wani ya shiga aljanna saboda an yi zalunci ko kuma an gudanar da wasu abubuwa? In kana tunanin mutum ya zalunce ka, to kai shiru ka bar abin ga Allah. Allah subhanahu wataala shine dai sai iya karɓe maka haƙƙinka. Amma addinin Musulunci ya yi koyarwa akan cewa mu daina zage-zage ko kuma mu daina aibanta mamata, matuƙar idan ba za mu iya musu fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya ji kansu ba, to kamata ya mu shiru da bakunanmu. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Sannan al'umma dan Allah mu dinga yafe wa juna. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya da kuma shugabanninmu irin su Alhaji Musa Yar'Adua da kuma manya-manyan malamanmu tare da sauran ƴan uwanmu da kuma sauran musulmai tare kuma da ƴan uwa baki ɗaya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, mu ma ya sa idan mutuwa za ta riske mu, ta sa ta riske mu mu kyau, mu cika da kyau da imani da kuma kalmar shahada, sannan mu mutu akan tafarki na gaskiya.